Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Husnul Hayat kashi na 24. Tana dariya ta fito daga lecture hall, Zainab na biye da ita, ita ma ɗin dariyar take. A gefe suka samu guri suka tsaya, Ahmadu Ahad ta ƙara fashewa da dariya yayin da ta saka hannu ta rufe bakin nata. Ni fa ko? Shi yasa idan ban san abu ba ko ina tantama, to bani yarda in fito in nuna zaƙewata, cewar Zainab. Ai ni fa daman tun da na ji batun test na ja baki na shiru ina salati. Duk da dai na san ina karanta abin da ya samu, amma dai wallahi gabana yana faɗuwa. Su kuma sai suka zaƙe wai ayi quiz, maimakon a roƙe shi alfarma ya bari sai next week. To ai kin ga ko ba komai mun ɗaci, mun ci dariya, wallahi kamar zan shiɗe ɗazu. Ai ni ma kasa jurewa na fa. Yana daga bakin motarsa har zai wuce, sai kuma ya tsaya. Kallon ta yake yana ta murmushi suna magana da Zainab. Yana ka tsaya? Marwan da ke owner's seat ya tambaya yana kallon Sultan. Ba ga abin da na gani ba, Sultan ya furta idanunsa akan Ahmad Ahad. Na gani, ‘'yan mata ne da samari, kuma daga lecture suka fito ai. Amma cikinsu baka hango lu'u-lu'u ba? An zo wajen. Kar ka ce min ka hango next target. Ƙwarai ma da gaske. Wace ce kenan? Marwan ya buƙaci sani. Da hannu Sultan ya pointing inda su Ahmad Ahad suke. Wow, gaskiya tana da kyau. Amma dai har na tausaya mata. Sultan, wai me yasa ba za ka haƙura ba haka? Abin yayi yawa fa. Murmushi ya sannan ya ce, ‘yan mata 20 na alƙawarin na lalata wa rayuwa a cikin makarantar nan. Amma dai na ɗauki alƙawarin sai wadda ta nuna kwaɗayinta akan dukiyata. To kaga kuwa har yau babu wadda ta tsira daga hakan. Da na fara sakar masu kuɗi, su ma suke sakin jiki. Amma ina ganin hakan babu wani fa'ida. Wanda ya yi abu daban, wanda kuma ake ramo a kansa daban. Kar ka wani tsaya tausayi. Ni a lokacin da aka min, ka san irin zafin da na ji kuwa? To dole ni ma in ɗaukar wa Amna fansar abin da aka mata. Ina tausayin duk wata mace da za ta faɗa tarkonka, amma kada ka manta da ni da kai duk muna da ƙanne, kuma ba za mu so a yaudare su kamar haka ba. Hannu Sultan ya ɗaga masa alamar ya dakata, a lokacin kuwa Ahmad Ahad da Zainab sun taho za su wuce. Kashe motar Sultan ya yi sannan ya fito daga ciki, a lokacin ma Marwan ya fito. Gaban Ahmad Ahad ya sha, kallon kallo suka tsaya kafin ta kauce za ta bi gefensa ya ƙara tarar gabanta. Zainab kuwa a tsorace take, don haka ita ma tsayawa ta yi duk da ba su tari gabanta ba. Dan Allah ni matan aure ce, Zainab ta faɗa a ɗan tsorace. Kallon da Sultan ya sannan ya ce, za ki iya tafiya. Da sauri ta wuce, Ahmad Ahad ta bi ta da ido. Abin da ya bata mamaki shine yadda ga mutane na bi ta can gefe, kuma inda suke nan ne hanyar wucewa, amma kowa zagaye yake. Murmushi ta yi tare da kama ƙugu tana kallon Sultan da ke tsaye gabanta. Ko baka gabatar min da kanka ba, na san kai ne Sultan, don haka ka matsa min in wuce. Marwan ne ya ce, haba mana ‘yan mata, kina gani ya zagaye duk ‘yan matan da ke gurin nan ya zo gare ki. Amma kike faɗin haka? Kallon Marwan ta yi tare da faɗin, au, ashe uban gidan naka kurma ne. Ai ni na yi tunanin cikakken mutum nake magana da shi. A zafafe Marwan ya zo kanta, Sultan ya yi saurin ɗaga hannu. Lu'u-lu'u abu ne mai daraja. Idan ka taɓa ta kamar ka taɓa Sultan ne. Harara ta watsa wa Marwan tare da faɗin, kai baka ji kunya ba? Ka wani taho tamkar wani zaki zaka daki mace. Shame on you. Ta ƙarasa maganar tana wurga wa Sultan kallon banza. Ka faɗa wa karen farautar taka. Maza ya kamata yi wa haushi ba mata ba. Sunana Sultan, kuma tunda na ganki na ji duk duniya ba ni da wata wadda nake so kamar ki. Ina tunanin Allah ya yi min sakayya ne da ke. Domin a jiya aka yi breaking heart ɗina. Dariya ta yi ta ɗan cije leɓe ta ce, tabbas wannan Sultan ne. Daman na san duk wata mace da za ta sako ƙafar cikin school ɗin nan sai an faɗa mata waye Sultan, kuma a ƙara da cewa kar ta yarda ta yi soyayya da shi. To tunda ka san haka, kaga babu amfanin ka kula ni, domin ka san ba za ka taɓa samun shiga ba. Na san zai yi wuya ki amince min, domin na san an riga an ɓata ni a wurinki, amma dai ki sani ina son ki. Gabanta ba ƙaramin faɗuwa yayi ba, wannan shine karo na farko da wani ya furta mata kalmar so ba tare da ta roƙa ba. Shiru ta ɗanyi na daƙiƙu kafin ta ɗago ta kalle shi. Gani ta ya marairaice fuska, abin da na daɗe ina nema kenan. Ta furta a cikin ranta, amma ya zan yi? Ta ƙara furtawa a ranta. Dan Allah ki bani dama. Wallahi tun da na ganki na ji tunanina ya sauya a kanki. Da za ki taɓa ƙirjina da za ki ji yadda zuciyata take harbawa a kanki. Ban ce ki so ni a yanzu ba, amma dan Allah ki zauna ki tunani, kada ki yarda a hure maki kunne kan abin da baki da masaniya a kai. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali yadda ba za su ji ba. Ina ƙaunar ki da gaske da kuma zuciya ɗaya. Ɗan dafe kai ta yi tare da bi ta gefensa kawai ta wuce. Sai da ya bari ta yi nisa sannan ya yi dariya wadda suka bayyanar da tsantsar ma'anoni a cikinta. Amma yarinyar nan da babu kai wallahi sai na wanke ta da mari.
Ni kuma ta burge ni, karo na farko da mace 'yar school ɗin nan ta burge ni. Kana ganin yarinyar ka san tana da aji. A banza zai tsinke wallahi da ka fara sakar mata 'ya'yan banki. Ai duk shine yake ruɗar su su fara son ka. Ni yanzu abin da nake buƙata shine ka nemo min sunanta da duk wani details nata. Daga gobe nake son na fara zuba 'ya'yana na neman iri. Idan ta faɗa tarkona, ita ce mace ta 13, kaga saura bakwai kenan. Murmushi Marwan ya yi sannan ya ce, "Kada ka wani damu, a yau zan saka a gano min ko ita wace ce kuma waye ubanta a garin nan." Kan katifar ta zauna, wayar tana jikin kunnenta. "Kana ji na ko?" Ta faɗa a sanyaye. Fawaz ya amsa mata, "Eh, ina sauraron ki." Ina cikin farin ciki yau. Kawai na tsinci kaina a cikin nishaɗi. Abin da ban taɓa ji ba a cikin rayuwata. Alhamdulillah, ai ni daman na fi so ki kasance cikin farin ciki, amma kada ki manta da addu'a da kuma karatu. Ina yi, Fawaz, kuma na yi kewar Kano sosai, sai dai bana son dawowa saboda Zayan, dan na san shi ɗin ma ba son dawowa ta yake ba. Bana so ki riƙa faɗar haka, ki riƙa sawa a ranki wata rana komai zai zama labari. Haka ne. To ina matar mu? Tana nan lafiya, bata dawo daga asibiti ba. Na san tana nan tana kishi da ni ko? Murmushi yayi wanda har ta ji sautinsa cikin wayar. Ta ya za ta yi kishi da ke bayan ta san kina da aure? Ni ma dai na faɗa mata cewar ta yi haƙuri ta kuma kwantar da hankalinta. Ta samu nasara. Abin da muka daɗe muna nema ni da Manal. Ni ai ni ce ya kamata na yi kishi da ita, saboda har yanzu ina son ka, Fawaz. Ahmad Ahad, wai kin yi hauka ne? Ki gaggauta yin istighfari, ke fa matar aure ce. Oho, ni dai na faɗa maka. Oho, ni dai na faɗa maka sirrin zuciyata ne, idan ban amayar ba zan iya shiga damuwa. Idan har kina so na ci gaba da waya da ke, to kada in ƙara jin kin min wannan magana. Na ji, daga yau ba zan sake ba, amma ka sani ni Amatul Ahad har na mutu ba zan so wani kamar yadda na so ka ba. Ka sani kuma ka saka a ranka ko na rabu da Zayan, kai za ka aure ni dolen ka fa. Tunda ina son ka, amma dai na daina faɗa. Kai kuma ka ci gaba da saka hakan a ranka. Ni Amatul Ahad ko da wa zan yi soyayya, a ƙarshe kai za ka zama mallaki na. Amatul Ahad, sai an jima, na lura yanzu ba so ke mai waya ba. Bai ji ba me za ta faɗa ba ya katse wayar. Lumshe idanu ta yi tare da kwanciya kan katifarta. Ya Ubangiji, ka zaɓa min abu mafi alkhairi a rayuwata, ina son in samu soyayyar gaskiya. Daga ranar da na samu, to zan yi ƙoƙarin kashe aure na in auri wanda yake so na. Wataƙila dalilin haka, Daddy ya gane gaskiyar lamari ya kuma yafe min. Minal ce ta turo ƙofar bakinta ɗauke da sallama ta shigo ɗakin a kiɗime. Amatul tashi zaune ta yi tare da cewa, "Lafiya na ganki a wannan yanayi?" Ina fa lafiya, makaranta ta karaɗe da sunanki. Sultan wai son ki yake an ganki da shi? Dan waro idanu Amatul Ahad ta yi tare da cewa, "To fa, yanzu har an fara magana ta, na shiga uku. Ai wallahi Amatul Ahad kin faɗa tarkon Sultan. Allah kaɗai zai fitar da ke. Ina dai baki shawara kada ki yarda kalaman su ruɗe ki. Na ga alama kam akwai kalamai a bakinsa." Salamar da aka yi ne ya dakatar da su. Duk wadda ta shigo ɗakin dukkansu ba su santa ba. "Amatul Ahad ko?" Ta faɗa tare da zama kan ledar da ke tsakar ɗakin. Sannan ta ajiye ƙatuwar fancy bag a gaban Amatul Ahad ɗin. Saƙo ne daga Sultan. Kuma ya ce ni zaki bawa? Eh mana, ya ce na kawo maki. Akwai leta a ciki. Tana gama faɗa ta miƙe tana shirin tafiya. Minal ta ce, "Kuma wace ce?" Ba damuwarki ba ne tunda ba gurinki aka aiko ni ba. Ta faɗa tana aika wa Minal kallon banza. Kin? Da sauri Amatul ta katse Minal da faɗin, "Rabu da ita, Minal." Tsaki ta ja, ita kuma ta ƙara da faɗin, "An gama yayin Hajiya, sai abu wani sarkin." Wucewa ta bar ɗakin, Minal ta kalli Amatul Ahad ta ce, "Da kin bar ni na mata duka ai." Ki ƙyale ta, ba girman ki ba ne. Ta yaya za ta shigo har ɗakin mu ta nemi faɗa min magana? Bari dai mu ga me ya zo da shi. Ɗaga fancy bag ɗin ta yi ta zazzage kayan da ke ciki. Turaruka ne kala-kala sun fi kala 10, sai kuma wata envelope a ciki. Fitowa ta yi da ita ta miƙa Minal ta ce, "Karanta mana mu ji." Karɓa Minal ta yi ta fiddo takardar ciki ta fara karantawa a fili. Sunanki kaɗai idan na faɗa sai na ji nishaɗi. Haƙiƙa sai yanzu na gane cewa duk matan da na so a baya ba su dace da ni ba. Amatul ina haɗuwa da ke ƙamshin turarenki da ke jikinki ya tabbatar min da ke ma'abociyar turaruka ne. Shi yasa na zaɓi turaruka a matsayin kyautata ta farko da zan baki. Ina son ki. Kada ki biye wa surutun mutane. Ke dai ki zauna ki yi tunani, idan har kin ga na dace da ke to za ki iya sona. Ni dai ina son ki kuma yanzu na fara son ki. Kan bala'i lallai Sultan ya cika babban mayaudari. Sak irin saƙon da yake tura min. Har cewa yake idan ya rabu da ni ba zai iya rayuwa ba. Namiji ƙanin ajali. Wallahi kada ki yarda kalamansa su ruɗe ki. Murmushi Amatul Ahad ta yi sannan ta ce, "Kin san inda suke lectures?" Farin sani ma kuwa, za ki raka ni gobe, kuma wallahi zan nuna masa ni ba matsiyaciya ba ce, zan mayar masa da tsiyarsa.
Kin min daidai, Minal ta furta tana murmushi. Suna cikin wannan jimamin Azizat ta shigo, labarin abin da ya faru suka bata. Ta karɓi leta ɗin ta ƙara dubawa. Tab, na gode wa Allah da bai yi ni mai kyau irin naku ba, da har za a yaudare ku. Ni babu ruwana, saurayina ɗaya tal, bani da wata damuwa. Dariya Amatul Ahad ta yi tare da cewa, ai ko ke ma da kyanki wallahi, amma baya ɗaukar ido kamar naku. Haka dai kika gani. Ni dai zan baki shawara, kada ki yarda da Sultan. Murmushi Amatul Ahad ta yi ba tare da ta ce komai ba. Washe gari 10:30 a.m. Jan baki da ke bakinta maroon ne yayin da ta saka baƙar abaya a jikinta. Tafiya suke ita da Minal da Azizat, tana taunar cingom, ta saka takalmi boot baƙi a ƙafarta. Duk inda suka wuce binta ake da kallo. A haka har suka ƙarasa department ɗin Sultan, dube-dube suka fara, ba su gan shi ba. Amma wancan kamar motarsa, Azizat ta faɗa tana pointing wata mota da ke parking space. Shi da baya hawa mota ɗaya, kin ga ai ba za mu tantance ba. Minal ta furta tana kallon ta. Mu duba ciki mana, ai ƙila yana nan. Amatul ta faɗa tana nufar cikin hall ɗin. Wasu samari na mata magana amma sam bata ko kalli inda suke ba. Suna shiga kuwa ta hango shi can ƙarshen hall ɗin a zaune tare da wasu friends ɗinsa. Gashi can, ta nuna shi da yatsa, sannan ta nufi gurin kai tsaye. Azizat da Minal suka rufa mata baya. Tana isa ta dire fancy bag ɗin da ƙarfi a jikinsa. Ɗago kai yayi tare da zare glass ɗin idanunsa. Cikin isa ta fara magana tana taunar cingom. Ni ba matsiyaciya ba ce, duk abin da nake so ina da kuɗin da zan saya. Ba sai ka kawo min ba. Babu abin da zan yi da kayanka. Kai baka da wani abu da zaka burge ni da shi. Don haka ga tsiyarka nan. Ta faɗa tare da juyawa tana shirin tafiya ta ji ya ce, masoyi na yin kyauta ga masoyiyarsa ba wai don tafi ƙarfin abin da ya bata ba, sai don kawai ya burge ta. Ya faɗa tare da tasowa ya nufo inda take. Minal ta yi saurin cewa, Sultan, babu wani abu da za ka yi ka burge Amatul Ahad domin duk wani sirrinka a tafin hannunta yake. Sultan, ka daɗe kana yaudarar 'yan mata, amma ka sani a nan gurin ba za ka ci nasara ba, domin muddin ina school ɗin nan ba zan taɓa yarda in bari Amatul Ahad ta so ka ba. Ke ɗin banza, ai ke ma kin san dalilin rabuwata da ke, amma sai kika je kina ƙarairayin na yaudare ki, bayan ke kika yaudari kanki. Ƙawarki Amatul Ahad a yanzu na fara santa. Dan tun a yanzu ta nuna min cewa ba ta soyayya don kuɗi, amma ke makwaɗaiciya ce. Ido biyu kika nuna cewa kina son kuɗi na, kin ga kuwa ai kuɗi masu ƙarewa ne, amma soyayyar gaskiya ba ta ƙarewa. Idan kuma kina so ki yi musu, yanzu zan iya bayyana tarayyata da ke daga farkonta har ƙarshe. Shiru Minal ta yi bata ce komai ba. Amatul Ahad kallon banza ta wurga masa sannan ta ce, ai sai ka faɗa, kaga wataƙila watan tonon asirinka ne ya kama gaban tsirarren mutanen da ke cikin hall ɗin nan. Daga nan kuma sai a baza ka a cikin school ta yadda gaba ɗaya sauran darajarka za ta zube. Kallon ta yayi ya ɗan yi murmushi tare da faɗin, bana yarda a faɗa min magana mara daɗi, amma idan daga bakinki ta fito zan iya shanyewa. Amatul Ahad, ni ba da wani abu da za a yi min tonon silili da shi. Idan na fallasa komai ƙawarki ta ji kunya. Minal ta janyo hannun Amatul Ahad tare da faɗin, taho mu tafi, tun da kin kawo masa kayansa ba mu da lokacinsa a yanzu. Janye ta yi suka tafi. Aziza ta bi bayan su, tunda suka shigo ta nemi bakin tsiyar ta rasa. Suna fita Aziza ta yi saurin dakatar da su. Amma Minal, me yasa kika ƙi yarda ya faɗa bayan kin san ke mai gaskiya ce? Na san waye Sultan, yana da kalamai sosai, shi yasa na janye ta kawai. Shiru Aziza ta yi tana yi wa Minal kallon rashin gaskiya. A nan suka rabu, Amatul Ahad ta yi department ɗinsu. Tana shiga lecture hall aka fara kallon ta, wasu na faɗa mata ta yi kyau, tana murmushi ta gaisa da waɗanda take shiri da su. Masu sauraron mu, dakace mu a nan. Haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.